Lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yan Kwankwasiya za su fita daga musulunci.
Kamar yaya?
Za su fice daga musulunci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Baka ga cewa sun ce su kai magana fa da suke yanzu, sun ce Allah ma na yan APC ne, saboda haka sun koma gun Jesus.
Kana da hujja wannan batu?
A'a, gashi a wayata inda aka tara kiristoci wai su addu'a. Saboda ita Kwankwasiya da kake gani ai kabarin bature ce, na waje ne yake kallanta abin sha'awa. In ka shiga ciki azaba ce da bala'i. Ba su da wani abu da suke ɗaure mutane da shi sama da igiyar zato. Sunana Kwamanin Muhammad Tasiu ɗan baban Gawuna, ɗan jam'iyyar APC daga sama har ƙasa, mai biyayya ga tsarin jam'iyyar APC tun daga shugabanci na mazaɓa har zuwa na ƙasa.
Na'am. Dan baba, ku da kuke jam'iyyar APC kuma gashi lakabin sunan kama dan baban Gawuna.
Kware mako.
Gawuna shine wa jam'iyyar APC takara a kakar zaɓen shekarar 2023, kuma hukumar zaɓe ta ayyana Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda ya ci zaɓe. Daga baya ba ku gamsu ba, kun je kotu, kuma kotu ta tabbatar muku da cewar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine gwamnan Kano. Su ma ba su yadda ba, sun ɗauka ƙara. Kotun ɗauka ƙara ta ƙara tabbatarwa cewar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine gwamnan Kano.
Mu ne da nasara.
Bayan wancan hukunci da kwana ɗaya kuma sai wata takarda ta bayyana. Ya ka kalli wannan takarda duk da sun ɗauka ƙara akan ita wannan takarda ta kotu?
So alhamdulillah, wannan tambayar da kai ta zo akan gaba wanda yake ni a yau jikina gaba ɗaya riga ya sanyi, ya yi la'asar, ganin yadda 'yan uwanmu 'ya'yan 'yan Kwankwasiya suka ɗauki wani faɗa da Allah. Me nake nufi da faɗa da Allah da 'yan Kwankwasiya suka ɗauko? Allah subhanahu wata'ala ya kawo Dr. Nasiru Yusuf Gawuna tun a karan farko ma kafin a shiga zaɓe. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa wa Gawuna farin jini, ya sa masa haiba da kwarjini da dogaro ga Allah subhanahu wata'ala, wanda yake ya siffantu da wannan siffa ta addini, kuma mutum ne mai kamanta wannan siffa da ya siffantu da ita, wanda yake koda ɗan Kwankwasiya idan zai buɗi baki a duniya zai ce maka shi baya da wani abu da zai zagi Gawuna da shi. To na farko, Allah subhanahu wataala da ya kawo Gawuna ya zamanta cewa zai zama gwamnan jihar Kano, 'yan Kwankwasiya suka yi uwa, suka yi makarbiya, suka yi cushe, suka yi danne, suka yi aringizan ƙuri'a, suka zo suka yi amfani da tawakkalin da muke da shi na ganin cewa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna yana ƙara jaddadawa 'ya'yan jam'iyya Allah ne mai yi, inda mai shirin wani abu ma da bai dace bai kar ya yi, inda mai shirya wani magun magun kai ya yi, Allah shine mai yi. Suka ga tawakkalin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna gaba ɗaya sadu da ya miƙa wuya ga Allah subhanahu wataala, sai suka yi amfani da wannan dama da wannan tauhidi na Dr. Nasiru Yusuf Gawuna suka cusa mana ƙuri'u. Mu ba mu nufe su da sharri ba, ba mu nufe su da wani abu, mun fito mun ba wa kowa dama da iko ya zo ya zaɓe. Tun daga ranar zaɓe idan ka kula, wallahi tallahi duk ɗan Kwankwasiya daga kan ƙarfe 8 na safe da aka fara zaɓe har kan ƙarfe 2, 3 na rana, wala Dr. Nasiru Yusuf Gawuna kafin a zazzage akwati ma jama'a 'yan Kwankwasiya sun sadu da sun gudu gida. Kawai sai da yamma sai aka dinga buga waya ana ce akwatin gu kaza fa an ga ƙuri'u an danno su, sai 'yan Kwankwasiya suka dawo. Dukkanin mazaɓar da ka sani an yi zaɓe a jihar Kano, wannan ita ce ta kasance cewa ga abin da al'umma suka zaɓa, ga abin da aka gani a cikin akwati. An haɗa baki da mutanen banza, an zo an yi abin da yake bai kamata ba, domin mun shiga zaɓe da kyautatacciyar niyya, mun shiga zaɓe da ikon a bari mu mun san in dai zaɓe za a buga, al'ummar jihar Kano sun san abin da suke, za su zaɓi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna saboda soyayyarsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda biyayyarsa ga tsarin kundin tsarin mulkin ƙasar ma gabaki ɗaya. Aka zo aka yi wannan, aka tsallako suka yi wannan abin da Allah ya tashi zai nuna Allah nasa, sai da suka gama abubuwan da suka yi kaf, suka nuna wa mutane su ba mutanen arziki ba ne, ta hanyar da suka dira a jihar Kano, suka kuntata wa 'yan fansho, suka zalunci al'ummar jihar Kano, 'yan kasuwa, suka kori ma'aikata da suke kan aiki a jihar Kano, suka tarwatsa ɓangaren lafiya ta hanyar korar ma'aikatan lafiya. Sai da duniya ta aminta ta yadda da cewa ba fa mutanen arziki ba ne, waɗanda suke musu kyakkyawan zato ma suka yadda suka amince cewa lalle tallan gunkin Annabi Ibrahim suke yi, wa zai sai abin da ba shi da amfani. Aka zo aka yi wannan, muka tafi kotu.
Amma sun ce gwamnatin su ta Kwankwasa ta biya 'yan fansho har ta tafi tana biya, amma gwamnatin ku ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje shekara 8 bata biya 'yan fansho.
To Alhaji, duk wanda ya san wannan Ai duk wanda ya sani gwamnatin Dr.
Yanzu ka zo kana cewa su ba su biya 'yan fansho.
Rabi'u Musa Kwankwaso ai bata san darajar 'yan fansho ba.
Kamar yaya?
Alhamdulillah, ana fa kes a EFCC fa, ya faci kuɗin 'yan fansho ake zargin sa da shi. To iya wannan abun kunyan ma ko bun buɗe shi ba Alhaji, ai ka san irin wannan tarka-tarkar da wayannan mutanen suka yi. Sannan da suke magana wani dan fansho, yanzu ka je gaban dan fansho ma kai magana wani Kwankwasi, Allah ya bare ka.
Saboda irin zaluncin da aka yi musu a wancan lokacin, ka ebe kuɗin su ka gina gida, wai gidaje, ka gina kasuwanci, saboda kana kwaɗayin ebe percentage. Da haka yan fansho sun yi Allah ya wadare da wannan tsarin gwamnatin. Yanzu da wannan gwamnatin ake magana, Abba ya dawo ya zo, me yawa yan fanshon? Ka faɗa min abin arziki da aka yi yan fansho.
Amma ya ce a
So mu fa yan fanshan nan iyayenmu ne, iyayenmu ne. Idan za mu ɗauko ɓangaren fansho, ka kira ni musamman ɓangaren fansho, zan yi program. Yanzu tambaya kai akan takarda nake so in dire maka.
To dire mana takarda.
So don haka wannan mutanen muka je kotun farko, Allah subhanahu wata'ala ya ɗaga su, ya buga su da ƙasa, ya nuna wa duniya ba su da nasara. Muka tafi kotu ta biyu, Allah ya ba mu nasara. Aka tafi kotu, a kotun nan ta biyu da muka tafi, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu nasara. Yanzu idan ban da misali ɗan Kwankwasiya cewa wasu daga cikin da yawan ku ɗamsir basiratu ne ta malam mai ahalari, alƙalai su zauna a bakin can ba su yi hukunci su faɗi ga abin da yake faruwa. Alƙalan nan su ɗauko takarda mai shafi 70. Ba na son magana a ɓangaren shari'a domin akwai aboki na kilishi, shi nake ba wa dama i fata-fata da su a ɓangaren shari'a. Amma tun da an zo batu ne na dattin kwakwalwar wayannan mutanen, dole in sauke su daga kan wannan dattin kwakwalwar da suke ɗauke da shi. A zo a rena maka hankali a ce wai sadara biyu, to ko sadara nawa ce da ake magana, ko ma me ake magana, shafi ɗaya ne ba a cikin shafi 70 da wajen uku. Shikenan sai ya canja hukunci duka ba. Wancan fa shafi fa 68 da 9 duka yana magana akan nasarar da Nasiru Yusuf Gawuna. Kuma magana fa da ake ba fa magana ake ta Abba ba. So don haka da yawan su ba su je makaranta ba.
To shafi ɗayan ya nuna cewar Dr.
Ai shafi ɗayan ma da Allah ya sa suna da ilimi mutanen nan. Ai wannan wani abu ne da Allah ya kawo ya nuna jahilcinsa a fili. Saboda ita Kwankwasiya da kake gani, ai kabarin bature ce, na waje ne yake kallanta abin sha'awa. In ka shiga ciki azaba ce da bala'i. Ba su da wani abu da suke ɗaure mutane da shi sama da igiyar zato. Alhaji, mutanen nan ni da wannan daman ma zan yi amfani in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yan Kwankwasiya za su fita daga musulunci.
Kamar yaya?
Za su fice daga musulunci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Baka ga cewa sun ce su kai magana fa da suke yanzu, sun ce Allah ma na yan APC ne, saboda haka sun koma gun Jesus.
Kana da hujja wannan batu?
A'a, gashi a wayata inda aka tara kiristoci wai su addu'a, sun koma sun tattara lamuransu sun tura ga kiristoci. Shi yasa ba ga wannan roundabout din ba, ana so a kafirtar da jihar Kano. Wannan roundabout din da aka yi, ai can ba ce ta coci.
Wannan roundabout ne?
Wannan da aka sake sabon nan ne yanzu mana, ai can ba ce ta coci. Duk wanda ya san meye wannan, ai ya san yan bautar me yake da suna nan suke baje Bible, suke abubuwa akai. Ka je coci ka gani, ka tafi White House, a kansa suka kafa wannan mutumin da ya haka. So don haka wannan abu ne wanda yake ku jama'a
ne na yarfa batun da ku ba ku yi mai kyan.
To wai wannan yarfe, ranka ya daɗe, ina yarfe? Har yau fa sun kasa buɗe, saboda jama'ar Kano suna sane da su. Saboda abun kunya har yau wallahi sun kasa buɗe shi. Kunya suke ji ma su buɗe al'ummar jihar Kano, su buɗe shi ma su ce wai gashi mun gama wannan aikin, wallahi kunya suke
Ba za a ce gwara nasu batun da ku sun ce su ne a cikin
Alhaji, yin fasa suka yi fa. Ko mutum mahaukaci ne a Kano fa ya san wannan. Da suka yi suka canja, wala da kansu suka ƙara zuba buhu, saboda sun yadda bai kai namun ba. Suka ƙara zuwa a garin yanzu garin mutanen Kano, kun yi tunanin wai ba sa sane da ku? Kun yi tunanin jihar Kano, al'ummar jihar Kano hankalin su ya dode? Sun rufe shi da buhu, sun yi abin can coci a gurin. Yanzu ai neman haɗin kan kiristoci suke yi. Aka je wai ana roƙon Jesus, ana tumbele, ana tumakiya, za su fita daga musulunci.
Sun ce Allah aka yi haka.
A'a, to baka san wannan abin da aka yi ba? Har nan ma ƙarshe kai su wannan stadium aka yi. Wayancan mutanen da kuka zalunta, addu'a su ta biyo ku. Allah dama ya ce ina gaggawar karɓar addu'a wanda aka zalunta. Mutanen da aka cuta a filin idi mana, mutanen da aka cuta aka kora daga aiki mana. Ba ga saboda bakin zalunci ba sai yanzu a ce wai an dawo da ma'aikata 9,000 da wani abu.
An ce har da jarirai waɗanda kuka ba mu aiki a lokacin.
To wai tsaya, da aka ce mun ba jarirai, mutum nawa ne aka ɗauka aikin nan? 11,000 ne. To jariran ne 1,000 da wani abu da kake magana?
Sakataren gwamnati ya ce har da wanda ma ko sakandare ba su
wanda ya faɗi wannan magana, bara ga ma wanda ya maganar, kana ji, wanda ya fito ya magana cewa wai an ɗauki 'yan sakandare, na rantse da Allah makareci ne. Billahi azimu makareci ne. Ni na faɗa, wanda ya fito duk ya faɗi wannan magana ƙarya yake.
Dan baba, tantancewa fa suka kira.
Wannan tantancewa, Alaji, shi kansa ba a tantance yake ba. Da aka tayi tantancewa, korarsa aka yi daga aiki. Da ya tsaya takara fata-fata aka yi da shi a constituency ɗinsa. To wayannan mutanen, gaya maka, sallah suke yi da sunan su fito su ci mutuncin mutane. Wa ka taɓa gani ya fito iya sallah ya aje dutse a gabansa, iya zuwo kan tsakiyar titi, ba sallar juma'a ba, kawai ka zo sallar neman buƙata, ka kalli kudu ka tada sallah?
Ka tare wa 'yan adaya sau hanya, ana sallah bakwai gasa a zagaye, zagin 'yan adaya sau ne aikin su. Da ka zo a ce ka ci kaza kazarka, jira suke kawai su tada harzoma. Allah isaka wa da sifi da alkhairi saboda ka daƙile 'yan ta'adda a jihar Kano.
Dan babu batun sallan nan kuma fa kun yi ta ko sallan nan yau ma an ce wasu sun yi sallah.
Da muka yi sallah Yanzu ma da daddaren nan wajen sallar za mu tafi. Mu ai muna abun mu ne, mu ai musuluncin muke. Saboda muna yi a kodin yanda musulunci ya koyar. Tun da muke taron addu'a, wa ka taba ji an buga tiya gas?
Amma sun ce har yankan kunkurin bala kuke wa saniya.
Alhaji, bari an gaya maka ji wani abu. Na rantse da Allah, wannan abun ina gaya ma shuwa. Wannan abun wallahi tallahi ga abokina nan Junaidu, ka tambaye shi. Ni da shi aka turo mana bidiyo, sun je sun ciyo bashin sa za su yanka. Mai son ya ce wallahi sai an cika ma 50,000 ɗinsa. Aka dinga rigima. Kana ina boys yake yawo, sun raba raguna na addu'a. Ciyaman ne guda na mazaɓa ya je sai da ragon, ya ce ku sai min masara ba, ku zo ku sai min rago. Kun je kuna iban bashin mutane a hauren shanu nan gurin, shanu uku aka karɓa ba a ba da kuɗin ba. So wayannan mutanen ba a zuwa aka ce za ka yi addu'a da haram, ai ba a yi. Tunda muke tahowa muke yanka, muke sadaka, muke zaka, muke nuna mu abin da muka fi ku ɗayan ta Allah. Mun fi ku ɗayan ta Allah. Waye ya taɓa tafiya coci a cikin mu ya ce a ma addu'a? Duk mutumin da kana musulmi ka nemi tallafin coci, imanin ka ya raurawa. Saboda kaɗaita Allah ake buƙata. To ku 'yan kwankwasiya ba kuma kaɗaita Allah kun yadda Allah ne mai yi ba. Da kun yadda da ma'aha da Yajuju da Majuju, kun yadda su ne suke yi. Dibi dibi kun buga jirgi kun tafi India. Shi ma ma'ahan an ce Allah ya haɗa shi da gamansa, ya nuna masa ƙarfin
iko. Da zamiyar da kake ba a zarge ka da cewar ka tsorata ba saboda kai korafi da suka yi kotu ƙarshe na wannan kotu da ta yi muku abin da
Wallahi bari an gaya maka ji wani abu. Daidai da minti ɗaya na rantse da Allah bani da shakku akan nasarar da ta Nasiru Yusuf Gawuna. Domin abu ne wanda yake wannan abin da Allah da aka yi a Kano, Allah ne kaɗai zai iya yin sa. Kuma zan yi wa 'yan kwankwasiya wa'azi masu hankali in za su gane su gane. Kun yarda da cewa Allah ne ba Abba Kabir Yusuf. Kuma a yanzu kuke zage-zage kuke cewa wai ku za a yi wa fin ƙarfi. In dai har kun yarda da Allah ne ya yi masa, dan me za ku tada jijiyar wuya? Dan me za ku zo kuna zage-zage? Dan me za ku zo kuna zanga-zanga? Dan me za ku zo kuna nema ku ci mutuncin mutane? Kaga kenan akwai shubha a imaninku. In dai har kun yarda Allah ne mai yi, koma gida za ku kwanta wallahi ku ta roƙon Allah. Mu kamar mu yanzu koma gida muka yi mu kwanta. Karkari ruqiya ce muke muna so mu raba kai wallahi koma Bara an ga maka to dan kwankwasiya ai abin da yake buƙata ma yana buƙatar da'awa.
Ruqiya aljanu
Yanda ake tafiya ake musuluntar da maguza yanzu dan kwankwasiya wannan aikin ya kamata mi saboda za su fita daga musulunci. Kuma ina so in gaya maka wallahi koma dugu, wallahi koma dugu bai kai mu ƙaunar kantoma ba. Saboda mu muke ƙoƙar shi kantoman ai jama'a sun san waye kantoman wallahi ko shi Ina gaya ma su ba dan jama'a ake yi ba ne ko dan kai nake yi, ai dan jama'a nake yi.
wai ka faɗa mana waye kantoma.
Ku jama'a kun san waye kantoma. To wallahi koma dubu bai kai mu ƙaunar kantoma ba, domin mu muke so mu raba da haram. Wannan irin masifa ce wannan, wannan irin bala'i ne wannan. Mutum kana ana so a raba ka da haram. Hadisi ne fa na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yace ka taimaka azzalimi, ka taimaka wanda aka zalunta. Azzalimi hana shi zalunci, wanda aka zalunta kwato masa yancinsa. To wannan aikin da APC take yi koyi take da wancan hadisin na manzan Allah, za ta raba wancan kantoman da haram. Ka fahimta? Wanda aka zalunta kuma a mai masa da haƙƙinsa. Saboda haka wannan batun ina nan akai koma dubu bai kai mu ƙaunarka ba, sai mun raba ka da haram wallahi.